Sannu a hankali ƙasar Faransa na ta samun koma baya a ƙulla yarjejeniyar zaman sojojin ƙasarta a ƙasashen Afirka ta Yamma da ta yi wa mulkin mallaka a baya. Wannan ya biyo bayan sanar da umarnin ficewar sojojin Faransa da shugaban ƙasar Cote d'Ivoire Alassane Ouattara ya yi a jawabinsa na ƙarshen shekara. Ouattara ya ce ba sa buƙatar dakarun na ƙasar Faransa, kuma hakan zai ba su damar zamanantar da sojojin yaƙinsu na cikin gida. Kafin yanzu ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso sun sanar da katse alaƙar ƙasashensu da sojojin Faransa. A watan Nuwamban shekarar 2024 ƙasashen Chadi da Senegal su ma suka umarci sojojin ƙasar Faransa da su fice daga ƙasashensu bayan sun kawo ƙarshen alaƙar sojojin a tsakaninsu. Yanzu haka dai ƙasar Gabon ce kaɗai ta rage da sauran dakarun sojan Faransa a ƙasarta. Sai dai sojojin na Faransa 'yan ƙalilan ne a ƙasar. Za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube, Facebook Dimokuraɗiyya TV, ko kuma ku tafka muhawara a shafinmu na intanet. Muna sauraron ra'ayoyinku. Sunana Fatima Hussaini.